Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran daga Jamhuriyar Nijar. Za ku ji cewa ƙasar Nijar ta kori kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa daga ƙasarta. Kamfanin Orano yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanunnuka da suke sarrafa makamai da shi nau'in sinadarin uranium. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashe da suke samar da wannan sinadari na uranium. A cewar masana, ƙasar Nijar ita ke ba da kaso 5 na uranium ɗin da ake amfani da shi a duniya. Wannan koran kamfanin Orano da Nijar ta yi daga ƙasarta wani babban ƙalubale ne ga ƙasar Faransa. Domin kuwa kamfanin shi ne mafi girma da yake samar da haƙo da shi wannan sinadari na uranium. Kuma Faransa na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke fitar da gurɓatattun hayaƙi ko muhalli na wurin samar da wutan lantarki. Hasali dai ƙasar Faransa na ɗaya daga cikin ƙasashe da suke amfani da uranium da sarrafa shi da samar da shi ga wasu ƙasashe. A cewar masana, wannan ƙalubale da zai samu ƙasar Faransa babban ƙalubale ne. Sannan bugu da ƙari, ƙasashe irin su Chadi da Senegal duka suna ɗaya daga cikin ƙasashe da suke shirin wancakalar da Faransa daga ƙasar. An ce Faransa na ɗaya daga cikin ƙasashe 18 masu sarrafa wannan sinadari. Kamar dai yadda muka sani, wannan sinadari na uranium yana ɗaya daga cikin sinadarai da ake amfani da su wurin ƙera muggan makamai. Yana ɗaya daga cikin sinadari wanda ake haɗa nukiliya da shi, wanda nukiliya yana ɗaya daga cikin makamai da ake taƙama da su a duniya, wanda idan ƙasarka tana da wannan nau'in makami, kana da daman da ka fito duniya ka yi tunƙaho, ka kuma nuna kana da ƙarfin soja, domin shi a yadda ake harsashen wannan makami na nukiliya zai iya tarwatsa ƙasashe daban-daban a duniya. A cewar wasu daga cikin masana, idan gwamnatin sojan Nijar ta karɓi wannan kamfani na Orano, wasu da yawa daga cikin mazauna ƙasar za su samu ayyukan yi, sa'annan za a rage zaman banza, za kuma a rage yawan masu fitowa daga ƙasar zuwa shiga ƙasashen duniya domin neman aiki. A cewar masana, wannan babban ci gaba ne da ake buƙata, kuma ga shi an samu.